صالح یا مولا.
أبا صالح یا مولا.
أبا صالح یا مولا، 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 أبا صالح یا مولا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج واجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin gidan wannan TV mai tarin albarka na Alwilaya TV Hausa, inda muke ɗauke da ci gaban shirin na Almahdiyul Muntazar. Kamar yau da kullum, babban bakonmu a cikin wannan shiri shine Sheikh Yusuf Judi, kuma Allah Ta'ala ya ba malam daman halartowa. Akarmakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masha Allahu, masu kallon mu, da fatan za a kasance tare da mu a cikin wannan karatun domin mu je mai malam yake ɗauke da shi. Kamar yadda aka saba, kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye za mu je hutun takaitaccen lokaci, sai a dakace mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masha Allahu, masu kallonmu, barkanmu da dawowa. Idan ba ku manta ba, satin da ya gabata na yi ma malam tambaya. Malam kafin ya amsa mini sai lokaci ya yi mana halin shi. Akar makalla, wancan sati tambayan da na yi muku, menene wazifan da ta hau kan al'umma a wannan lokaci da muka sami kanmu? Bismillah ku malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Malam Mustapha, babu shakka, babu shubha, ba iskali, duk mutumin da ya bibiyi tun daga farkon darasinmu har zuwa wannan lokaci ɗin, babu shakka in ya haɗa silsila, ya haɗa wannan abin nan zare ɗin sarƙa in sa hatta a biyar, zai ga cewa yanzu ya kawo wani guri da yana da buƙatar wani ɓangare na sarƙar da zai haɗa, shine menene nauyin da ya hau al'umma a wannan lokaci.
Na'am. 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 Ya ɗaure, na'am. Na'am.
Na farko mun yi ishara da nuni da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce Alƙur'ani da iyalan gidansa ba za su taɓa rabuwa ba.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi. Rabuwa ba, na'am.
Mun tabbatar cewa Imam Mahdi alaihi salam ɗaya ne daga cikin iyalan gidan Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma aƙidar da muka yi imani da ita shine limami da hujjar Allah a wannan zamanin.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Wato shi kaɗai ne mutum ɗaya tilo a cikin Ahlul Baita alaihi salam wanda yake riƙe da wannan muƙami ɗin na hujjar Allah ko al-qutubul a'zam ko al-insanul kamil ko al-warithul Muhammadi ko mazharin ismullahi al-a'zam ko sunayen da malamai suke bayarwa.
Na'am. Alaihi salam. Azam, na'am. Kamil. Na'am. Na'am.
Mun yi ishara da nuni lazimi ne mutum ya karɓi addinin shi da aƙidarsa da akhlaq ɗinsa da komai nasa a wannan zamanin daidai da Shiryarwar sahibul asr wa zaman.
Na'am. Sirri zaman. Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala ya gaggauta bayyanarsa.
Na'am.
Mun tabbatar da cewa yana fake, yana a cikin gaiba. Wannan kuma wani abu ne musallan tabbatacce, illa kawai ishkalolin da suke tattare da wannan, me fa'idar samuwar shi, a ina yake rayuwa, wannan duka mun yi ishara da nuni ya zuwa gare su.
Na'am.
Abu ɗaya ya rage mai alaƙa da wannan shine wannan bayanin da aka yi yana nuna za mu karɓi addini daga gurin shi,
Na'am.
amma hannunmu baya iya kaiwa ya zuwa gare shi.
Sosai.
Ya za a yi mu karɓi addini domin ya zama mun sauke nauyin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora muna?
Subhanahu wa ta'ala. Na'am.
Bayan mun karɓi addini, menene nauyin da ya hau kan al'umma?
Na'am.
Kama daga a matsayinsu na kowa da kowa da kuma kowa daidai da muƙami da matsayin da yake da shi.
Na'am.
Wani lokaci za ka iya kallon al'umma a matsayinta na ka ba su hukunce-hukuncen da sun sha mila kowa, kila duk wani mai
Na'am. Na'am. Duk wanda ya karɓi sunan 'yan adamtaka.
adantaka, ko ya karɓa sunan musulmi, ko ya karɓa sunan wanda ya yi imani da Imam Mahadi alaihi salam yana rayu.
Na'am. Na'am. Alaihi salam. Na'am.
Wani lokaci kuma za ka yi kalli mustawar mutane, kila wannan malami ne, wannan ɗan kasuwa ne, wannan mai saurare ne, wannan mace ce, wannan matashi ne, wa ila akhiril qa'ima.
Na'am. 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 Na'am.
Malam Mustapha, mutanen da ba su yi imani da cewa an haifi Imam Mahadi alaihi salam ba, zai zama cewa waɗannan abhasu ɗin ba su kawo zuwa gare su ba.
Akramakallah. Na'am.
Su suna da buƙatar ne su nemo ma kansu hujjar Allah a bayan ƙasa.
Na'am.
Suna da buƙatar su nemo jikan annabin da ya siffanti da siffofin Alƙur'ani, saboda Alkhatam ya ce lan yaftariqa hatta yarida alayya alhawd.
Na'am. Kafofin Alƙur'ani. Na'am. Hatta yarida alai. Na'am.
Masu maganar kaga muka yi la'akari da ra'ayinsu, zai zama nauyin da ya hau al'umma yanzu shine su je zuwa neman jinin manzan Allah da za su karɓi addini a gurin shi.
Tabbas.
Amma waɗanda suka yi imani da cewa lallai Imam Mahadi alaihi salam an daɗe da haihuwar shi, kuma shi ne wannan hujjar Allah da za a karɓi addini, so al'amarinsu yanzu mai sauƙi ne, saboda su sun san ina za su karɓi addinin.
Alaihi salam. Na'am. A gunshi. Na'am.
Abin da ya rage musu shine cewa wannan bawan Allah ɗin, wannan insanul kamil ɗin, kafin ya shiga gaiba ya bar wasu da za a koma ya zuwa gare su ko bai bari ba.
Na'am. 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 Na'am.
Idan ya bari, kaga za su yi riko da waɗannan su sauke takalifinsu. Idan kuma muka kaddara cewa lala bai bari ba, shikenan la mushkila, za su ce Allah subhanahu wa ta'ala mun yi imani, Imam Mahadi alaihi salam shine limaminmu, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ka sani hannunmu ba zai iya kaiwa ya zuwa gare shi ba.
Sosan gaskiya. Na'am. Salam. Na'am.
Da hannunmu zai iya kaiwa ya zuwa gare shi da mun karɓi addini.
Sosai.
Wannan zai zama su ƙadiyarsu ta warware.
Na'am.
Malam Mustapha, da ya zama mu muna cikin waɗanda muka yi imani da cewa Imam Mahadi alaihi salam shine wannan hujjar Allah a bayan ƙasa a wannan zamanin, akwai buƙatar mu yi bahasi akan nauyin da ya hau kan al'umma.
Na'am. Alaihi salam. Al'umma. Na'am.
Malam Mustapha, abu na farko cewa ba shakka ba kokwanto Imam Mahadi alaihi salam bai shiga gaiba, babbar gaiba ba, face ya bar alamomi da sifofin mutanen da za a yi riko da su kafin ya bayyana.
Na'am. Alaihi salam. Na'am. Na'am. Na'am.
Malam Mustapha, mun yi ishara da cewa kamar yadda a Shekul Akbar Muhyiddin Arabi ya faɗi, wannan ƙutubin na 12 yana da ta'asiri na zahiri da na baɗini.
Na'am. Na'am.
Tasirin baɗini na Imam Mahadi alaihi salam wani abu ne da har yanzu yana tsayuwa da ayyukan shi,
Alaihi salam. Sosai.
saboda dama Bayyanar shi zai bayyana zai saboda ya tsayu da aiki na zahiri in sahhat ta'bir, amma ayyuka na baɗini yana tsayuwa da aikin shi.
Mhm. Na'am.
Saboda haka abin da ya rage a nan shine na farko bayanin addinin musulunci, na biyu kare addinin musulunci ɗin, na uku zartar da aiki da addinin musulunci ɗin.
Mhm. Na'am. Mhm. Na'am.
Wannan shine abubuwa da za mu iya cewa na zahiri da muna da buƙatar ko dai ya zama shi Imam Mahdi alaihi salam yana rayuwa a cikinmu saboda ya bayyana muna addinin, ya kare addini lokacin da aka yi mishi hujumi, ya kuma tsayi da adalci a cikin al'umma.
Mhm. Na'am. Mhm. Na'am. Mhm. Al'umma. Na'am.
Amma in ya zama baya nan wannan ɓangaren, Imam Mahdi alaihi salam ya tafi ya bar al'umma kara zube ko yaya?
Na'am.
Wani abu ne da ƙada'an ana buƙatar shi, musamman ma da ya zama shari'ar da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da ita shari'a ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da ita saboda ta wanzu har zuwa tashin kiyama.
Sosan gaske. Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am. Subhanahu wa ta'ala. Na'am.
Wannan yana nuna cewa akwai buƙatar waɗanda suka san wannan shari'a ɗin
Mhm.
domin su bayyana shari'a ɗin zamani bayan zamani, musamman da ya zama zamani da muhalli yana canzawa.
Sosai.
Muka kalli lokacin da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya rayu, muka zo shekara 200 muka yi muƙayasa muka ƙiyasta, za mu ga cewa zamani ya canza.
Sallallahu alaihi wa alihi. Mhm. Ya canza sosai.
Wannan yana nuna cewa kuma shari'ar ba wani abu da yake nuna yanzu kila mu a kaddara shekara 100 ta rage a tashin kiyama, lala, za a iya shekara dubbai. Kuma zamani kullum cikin samun ci gaba yake, da akwai buƙatar wani masanin shari'a ɗin da zai rinka ɗabbaƙa hukuncin shari'a wanda Allah yake so
Na'am. Sosai. Waɗannan mhm. Na'am.
akan wannan mas'ala ɗin. Wa kazalika tambayoyi da ake haifarwa akan shari'a ɗin wani abu ne zamani bayan zamani akan canza musu riga.
Na'am. Mhm. Na'am.
Abu na farko, Malam Mustapha, Imam Mahdi alaihi salam a bisa hukunci na hankali, bayan da za a yi a matsayin shi na hujjar Allah, ya san cewa zai shiga gaiba, zai faku daga mu'amala a cikin mutane irin mu'amalar yau da kullun.
Akramakallah. Na'am. Na'am. Mhm. Na'am.
Hankali na hukunta cewa lallai ya samar ma da al'umma ina za su je su karɓi addininsu, ya ɗaura ma wasu aikin kare addini da kuma tabbatar da cewa addinin ya gudana a rayuwar mutane.
Tabbas. Mhm. Sosan gaske.
Ko ƙadiyar da bata kai wannan ba, mas'alar da bata kai wannan ba, ɗauki misali, magidanci in zai yi tafiya ta kwana 2, ba haka kawai yake haɗa jakar shi ba, Malam Mustapha, ya tafi ya bar gida kara zube ba.
Mhm. Na'am. Ya tafi kawai ya bar gida. Na'am. Mhm.
La la la, aƙalla sai ya yi wani tsari, ga kuɗin kaza, ga kuɗin kaza, idan akwai yara, in matsalar makaranta ta tashi a tuntuɓiwa ne.
Na ga in kuma matsala kaza. Na'am.
Wannan yana nuna ba wa Allahumma illa sai in kwakwalwar shi ba ta aiki, Malam Mustapha.
Na'am.
Matuƙar yana girmama hankali da adantakar shi, bayan da za a iya bar gida haka kara zube ba tsari.
Hankali. Na'am. Mhm. Na'am.
Allahumma illa sai wani uzuri ya bijiro na gaggawa ya tafi ba tare da shiri ba, amma mutumin da ya san zai shiga, zai yi tafiya, dole ya tsara.
To dole zai shishirya abubuwa ne.
Bal Malam Mustapha, ba wai barin gida ba, mai shago matuƙar ya zama shagon shi ya san in ya tafi sallah kafin ya dawo wani ya shiga, kaga baya barin shago haka, sai ya samu wanda zai kula mishi da shagon.
Na'am. Na'am, cikin wannan mintutukan. Na'am. Tabbas.
Wannan yake nuna cewa manzan Allah ya tafi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bai bar wanda zai kula da al'umma ba.
Sallallahu alaihi Mhm.
Alhaqqu wal insafu sauƙi karama da kima alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Wannan tsakanin baka guda biyu.
Na'am. Tun da gashi a ce mutumin da yake da shago yana da hankalin cewa ba zai iya barin dukiya te ba. Ina ta ga annabin Allah da Allah ya turo shi ga al'umma.
Kaga in dai manzan Allah, dole manzan Allah ko dai ya naɗa wani ko ya yi bayanin hanyoyin da za a naɗa wani.
Na'am.
Idan muka zo muka kalli hadisai da muke da su kakab a hannunmu, ba mu da hadisan da suke bayyana sharuɗan wa za a zaɓa, ya za a zaɓe shi, wa ila akhiril qa'ima. A ce tafsilan gasu Alkhatam ya yi bayanin ya za a yi, za ka ga bamu da waɗannan. Wannan tsakanin baka guda biyu. Malam Mustapha, a bisa wannan ƙa'ida ɗin, bayan da za a yi Imam Mahadi alaihi salam ya shiga gaiba, musamman gaiba kubra, wannan gaibar da yake a ciki, wannan fakuwar da ya yi, face sai ya bayyana ma al'umma ina ne za su je su karɓi
addinin su.
Wane ne yake da mas'uliya da nauyin tabbatar da addini ya auku a cikin al'umma. Wannan kuma ga waɗanda suka bibiyi tarihi cewa Imam Mahadi alaihi salam yana da wakilai kafin ya shiga wannan gaiba ɗin, ya shiga wannan fakuwa ɗin. Yana da wakilai keɓantattu waɗanda su ne wasiɗa, su ne gada tsakanin shi da mutane.
Tsakanin shi da mutane.
Idan mutane suna da tambaya ko wani abu neman sanin addinin su da duk abin da ya shafi wannan, za su ba waɗannan wakilan nashi, su kuma su kai mishi, shi kuma ya zama ya ba su amsa. Da aka zo wakili na ƙarshe, ya gaya ma wakilin na ƙarshe kwana 6 ya rage kabar duniya. So daga wannan lokacin kar ka naɗa wani a matsayin wakilina, saboda zan shiga gaiba ta ila masha Allahu, sai ran da Allah subhanahu wa ta'ala ya izinin in bayyana.
Allah ya gaggauta
Wannan Allahumma amin. Wannan yana nuna imam ya san zai shiga. Wannan kaga akwai buƙatar imam ya bayyana. Idan ka zo hadisan da suke a cikin makarantar Ahlul Baita alaihi salam, za ka tarar da cewa Imam Mahadi alaihi salam ya bar ma malamai masana addini wannan nauyin ne.
Alaihi salam, na'am.
Amma da sharaɗi, masana addinin da suka gina aƙidunsu da ahkam ɗinsu da akhlaq ɗinsu akan asasin koyarwar iyalan gidan manzon Allah.
Gidan annabta.
Malaman da madogararsu ta fitar da hukunce-hukunce, in muka koma za mu iya cewa Alƙur'ani ne da itira ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Ba san rai.
Ba kowane malami ba. Sharaɗi na farko, malaman da za a koma ma ya zama cewa sun san Alƙur'ani, sun san bayanan iyalan gidan Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam. Saboda hakan ya zama akwai malami amma aƙidar shi ba ta iyalan gidan manzon Allah ba ce. Hukunce-hukuncen shi ba ya karɓo daga iyalan gidan manzon Allah ba ne. Akhlaq ɗin shi ba ya karɓo daga iyalan gidan manzon Allah ba ne. Wannan riƙo da shi baya nuna cewa an yi riƙo da zancen hujjar Allah a bayan ƙasa. Wannan ni ina bayyana abin da muka yi imani da shi ne. Ina cewa dole kowa da kowa sai ya yarda ba, la la la. Mun yi ishara akwai masu cewa su ba su yarda an haife shi ba. Wannan la mushkila, suna da matsalar su je su nemo ma kansu hujja.
su nemo nasu,
Mu ba ma da wannan matsala. Mu da muka yi imani da shi, muna da buƙatar mu san wace hanya ya bar muna.
ina za mu
Wannan saboda bayan da za a yi a ce wai ya tafi ya ba tare da wata ka'ida ba, kawai ya ce ku koma ma malami, sawa'un malamin nan yana nakalto hadisan iyalan gidan manzon Allah ne ta hanyar su ya fitar da hukunci, ko kuma yana nakalto a inda ya ga dama ne. Lalala da sharadi. Yace siyasa ya ce masu ruwaito hadisin mu. Yace ni hujjar Allah ne a kanku, su kuma hujjata ne a kanku. Saboda haka a dunkule, malamai da suka cika wannan sharaɗin, ƙari akan cewa malanta da nake a magana a nan, malanta da ma'anarta ta haƙiƙa, sun yi karatun da za su iya fitar da shiga Alƙur'ani da sunna su fito da hukunci.
Ba sunan ba,
Na ce su fito da hukunci ba irin yadda awamun nasu suke yanzu ba, kawai mutum ya sha iska ya ɗauki hadisi kawai ya ce manzan Allah ya ce ko imam ya ce.
Kawai ya buga.
La la la, waɗannan ni ba a kansu nake magana ba, ni na maganan malamai na gaske waɗanda suka sanya ake istinbadi ɗin, bayan sun karanci ya ake yin shi, kuma suka zo suka ɗabbaƙa shi a aikace. Ko kuma abin da muke ce ma maraji'u yanzu, kawai mu ce marji'ai.
Na'am. Tunda kaga akar makalla su sun san yadda za su bi su haɗa aya da hadisi wajen samar da mafita ga al'umma akan wata matsala.
Sosai mana, sosai Malam Mustapha, wannan bahasin shi a muhallin shi.
Na'am.
Wa illa yanda mutane suke yanzu kawai mutum ya ɗauki hadisi ɗaya ya sha iska ya yi fitar da hukunci, wannan yana nuna asasan bai sanya ake istinbadi ba ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
Asasan ba haka ake yi ba. Wannan bahasin shi a muhalli, Malam Mustapha.
Na'am.
Kamar yadda Malam Wahidu Khurasani yake cewa shekarar shi 20 kawai yana koyon ya ake fito da hukunci da ƙa'idoji da manhajin da za a biya a fito da hukunci.
Na'am.
Malam bayan ya yi wannan karatun ya zama gurin shekara 20 yana zuwa darasin sai da hu'i saboda kawai ya ga wani usulubi da yake bi gurin ya fitar da fatawa.
Bayan ya yi karatu ya gane ya ake haɗa.
Allah karim, wannan bahasin shi a muhallin shi, Malam Mustapha.
Allah. Allah. Na'am.
Malam, ya zama cewa na farko sharaɗin su na farko, kaga muka ce maraji'u yana nuna cewa ya zama adilai ne, masu tsantseni ne, ba sa bin san ransu, suna ɗa'a ga umarnin Ubangiji da sauran sufofin da aka kawo cewa akwai buƙatar marji'i a ciki.
Na'am. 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 Ya haɗa su. Na'am.
Ayyukan da suka hau kansu shine su bayyana addini daidai da yadda Alkur'ani yake a kai, sannan kuma da hadisan Ahlul Baiti alaihi wassalam,
Na'am. Na'am.
sannan su kare addinin daga shubhohi da iskalat ɗin da ake kawowa. Abu na uku shine su tsayi da wannan adalcin da shi Imam Mahadi alaihi salam zai tsaida, wato su sa yi aiki da hukunce-hukuncen shari'a.
Mahdi alaihi salam.
Saboda Malam Mustapha, muka kalli hukunce-hukuncen shari'a, akwai hukunce-hukuncen da suna da buƙatar in malami yana so a yi aiki da su ya zama gwamnati tana hannun shi.
Sosan gaske.
Matuƙar ba gwamnati, akwai hukunce-hukuncen da bayan da za a yi malami ya zartar da su.
Ba su ɗabbaƙuwa. Na'am, ba su ɗabbaƙuwa. Na'am.
Wannan yasa matuƙar yanayi ya bayar, sharuɗa sun yi tawaffuri, malamin zai tashi da tabbatar da wannan adalci ɗin.
Na'am. Na'am.
Idan masu kallon mu suka yi la'akari da ina muka fito har zuwa nan, akwai wasu abubuwa da za ka ga ana ta surutu a kansu, sawa'un ko mahukunta su yi surutu a kansu ko awamun nasu, wanda su ya kamata su fahimci cewa wannan bahasi ba bahasin ƙasa ba ne,
Na'am. Sosan gaske. Na'am.
ba bahasin launin fata ba ne, bahasi ne na aƙida.
Na'am. Sosan gaske.
Ɗauki misali, za a ci yanzu a ƙasashenmu na Afirka za ka ga muna bin malaman da muke taƙalidi da su, za ka ga bayan ƙasanmu ba ne.
Na'am. Na'am. Ba 'yan ƙasarmu ba.
Wala Allah za ka ga mahukunta sun tada iskali suna karɓar umarni guri kaza. Ana gafarta malam, bahasi ba wai na karɓar umarni ba ne ko na rashin karɓar umarni ba.
Murni ba ne, bahasi ne. Na'am.
Lala, bahasi ne na aƙida, cewa mu abin da muka yi imani da shi ga abin da hujjar Allah ya bar muna.
Na'am. Na'am. Su waɗannan malumman su ne hujjar Allah ya ce mu koma ma.
Su ne hujjar ya ce mu bi.
Na'am.
So idan a ƙasar mu muna da irin wannan hujjar Allah an shi za mu bi, ba mu da shi dole mu je mu nemo shi.
Fa biha wa ni'ima. Na'am.
Ba shi ba shi ne wai muna bin ƙasa kaza ba, ko ƙasa kaza tana samu mai kaza, la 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 la.
Sosan gaske. Na'am. Na'am.
Bahasi ne na aƙida.
Aƙida ne.
Lokacin da kake so mu daina wannan ko wata hukuma take so a daina wannan, akwai buƙatar ta tada mutane ga wannan aƙida din.
Na'am.
Musamman wannan zamanin muna da 'yanci mu yi abin da muka fahimta addinin mu ne.
Ko kuma ita hukumar ta kasance ta yi sa'ayi wajen samar da malumman da suke da wannan cancanta.
La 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 la, ba ma buƙatar sa'ayin ta, Malam Mustapha.
Na'am.
Wallahi ta yi sa'ayi zai zama ta haifar muna da mafauda da dajja, Malam Mustapha.
Ko ita za ta ba da umarni har yau.
La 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 la, sannan ai shi musamman ma shi in ya zama cewa da gaske ya cika sharuɗa ɗin, ɗayan biyu, ko dai ya zama hukumar tana hannun shi, ko ya zama mustaƙilli ne, hukuma ba ta da ikon da za ta juya shi.
Na'am. Sosai. Na'am, sosan gaske.
Matuƙar kaga yana tare da ita, to tana akan tafarkin Imam Mahdi alaihi salam ne.
Na'am. Na'am.
Ba ta akai la aƙalla ko da bai yi ƙoƙarin kawar da ita ba, la aƙalla zai zama shi daban ita daban.
Na'am. Na'am. Kowa ya sha da ɓangare ne daban.
Yawa, su abin da ya shafi 'yan ƙasa da sauransu ke sa wannan aƙidar ba ta da haddi da iyaka wai na sunan shi ɗan ƙasa.
Na'am. Na'am.
Lala, ta fi gaban ɗan ƙasa, malam.
Na'am.
Wannan wani abu ne da zaka ga mutane sai a ce ana bin ƙasa kaza. Malam, mu ba ƙasa muke bi ba, mu ba ruwanmu da ƙasa.
Na'am. Na'am.
Mu aƙida ce muke da ita, kuma aƙidar ta ce mu bi mai sifa kaza.
Sosai.
Wannan mai sifa ɗin a kowace ƙasa muka same shi za mu yi riko da shi. Mu ba ruwanmu da wannan hududiyar zaman shi ɗan ƙasa. So lokacin da ake so mu daina mu'amala da shi, akwai buƙatar a tada mu akan wannan aƙidar.
Na'am.
Sosan gaske.
Akwai buƙatar a tada mu akan wannan aƙidar. Akwai hukunce-hukuncen da zaka ga su kansu maraji'u ɗin, in aka zo za su ce wannan hududiya ɗin hukunce-hukunce ne na ƙasa.
Sosai.
Saboda haka akwai buƙatar mutum a nan ya yi aiki daidai da dokokin ƙasar da yake rayuwa. Akwai dokokin da menene ba su ba ruwansu da alaƙa da ƙasa,
Na'am. Na'am, sun haɗe kowa da kowa.
sun haɗa kowa da kowa. Wannan abu na farko da zai bayyana cewa bahasi ba bahasi ba ne ana bin ƙasa kaza ba, lala ba, wannan abin bai da wani alaƙa da ƙasa. Me so a daina wannan akwai buƙatar ya canza wannan aƙidar ne.
Na'am.
Abu na biyu shine abin da ya shafi cewa tun da ya zama cewa waɗannan ayyukan na zahiri Imam Mahdi alaihi salam ya ɗora ma waɗannan malaman da suka cika wannan sifa ɗin, akwai wasu haƙoƙi da suna da alaƙa da wannan kujerar ta imami.
Na'am.
Duk mutumin da ya zo ya hau wannan kujera akwai buƙatar waɗannan haƙoƙin ya zama menene sun isa ya zuwa gare shi.
Na'am. Sosan gaske.
Amma sun isa ya zuwa gare shi a matsayin hakkin shi na kanshi? La la la.
Na'am.
Waɗannan haƙoƙi ɗin suna da alaƙa da wannan kujerar ne. Yanzu tun da shi Imam Mahdi alaihi salam ya ɗauko waɗannan malaman akan asasin waɗannan sharuɗa sun zauna akan wannan kujerar, akwai buƙatar waɗannan haƙoƙin a basu, amma ba da sunan an ba su su mallakin kansu ba ne.
Na'am. Na'am. An ba su mallakinsu ba.
Lala, wannan kujerar da suka hau ita Allah subhanahu wa ta'ala da alkhatam da Ahlul Baiti suka sama ma wannan kuɗi ɗin.
Na'am. Na'am. Na'am.
A nan ne bahasin humusi zai zo, bahasin amfal zai zo, da duk wasu abubuwa da ake bahasin su.
Na'am. Na'am.
Lokacin da ake cewa za a ba marji'i humusi, ba ana nufin a bashi kuɗi wai ya sa aljihun shi ba, lala, ba kuɗin shi ba ne,
Na'am. Na'am. Na'am, wato haƙƙin imami ne.
hakkin Imam ne. Yanzu tunda Imam ya ce ka zama wakili na, akwai buƙatar a bashi hakkin Imam, ba kuma ya ci ba, yawa Imam aiki.
Tunda na'am. Na'am. Wanda
Wannan kuɗin shi kan shi Imam ɗin in an bashi ai ba na shi ba ne, ba na shi ba ne da zai sa aljihun shi ya kashe ba.
na'am.
La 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 la, an bashi ne saboda ya zama cewa ya tafiyar da abubuwan shi na addini da suke buƙatar kuɗi.
Na'am. Gwamnatinsu. Na'am. Na'am.
Wannan yasa na faɗi ko da gwamnati ta yi shi bayan da za a iya zama ƙarƙashinta, saboda asasan bai dogara da ita ba, Malam Mustapha.
Na'am. Sosan gaske.
Wannan kujerar da ya hau ita kanta tana da kuɗi, kuma wani lokaci za ka ga kuɗin da suke hannun shi sun fi na shugaban ƙasa, Malam Mustapha, sun fi na shugaban ƙasa.
Na'am. Ba a ma gamawa. Ba a gamawa.
Saboda haka maganar yanzu ya zama yaron shugabanni a yi mai ciccici zo ka karɓa ya fi ƙarfin wannan.
Beta ya fi ƙarfi sosai.
So waɗannan kuɗi ɗin muka haɗa ga tsoron Allah, sannan kuma gashi kujerar da ya hau tana da wannan haƙƙi ɗin, so zai zama ya gudanar da al'amuran shi.
Na'am.
Wannan shine mu abin da muke maganar humusi, saboda wani lokacin aka ce humusi wala Allah wani zai ɗauka ana nufin a ba marji'i kuɗi ya cinye, ko kuma aka ce kila an ba su malam za a ba su sahamai na ana nufin malam aka tara ma kuɗi.
Na'am.
La la la, ba kuɗin shi ba ne, kuɗin Imam Mahdi alaihi salam ne malam.
Na'am, wato na'am, wato su wannan haƙƙin da ake sa a hannun maraji'ai. Maraji'ai za su yi aiki da shi ne kamar yadda da sahibul asiri wa zamani kuɗin suka shiga a wannan aikin zai na'am.
Wannan aikin da Imam Mahadi zai yi da wannan kuɗin shine abin da ya hau kansu su yi da waɗannan kuɗi ɗin, Malam Mustapha. Ba wai an ba su ba ne su su cinye ko kuma su raba ma danginsu ta yanda in wani ya rasu za a ce magadanci sun gaji kuɗi.
Na'am.
Lala, kuɗin Imam ne.
Na'am.
Ma magadan sun ci, Imam ya zo akwai buƙatar su yi mishi bayani su ba shi kuɗin shi malam.
Sosan gaske.
Kuma shi in ya zo zai iya karɓa kuɗin shi a duniya da lahira, zai iya karɓa, Malam Mustapha. Ba wani al'amari ne na wasa ba, ba wani mutum ne ake tara ma kuɗi ba.
Sosan gaske.
La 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 la, kuɗin kujera ne in sa hatta abiyar, kuɗin ofishin Imam ne, saboda wannan ofishin ya zama ya gudanar da aikin shi.
Na'am. Na'am.
Malam Mustapha, in aka yi la'akari da haka akwai shubuhohi masu yawa da za a warware.
Da za a warware sosan gaske.
Maganar cewa suna bin ƙasa kaza, suna alaƙa da ƙasa kaza, ku aje shi ala gafarta malam. Wannan bahasi ne na aƙida.
Na'am.
Mu aƙidar mu ne abinda muka yi imani da shi, kuma muna da yanci da walwala a wannan duniya din mu yi aiki da abinda muka gani.
Na'am. To masha Allah, akramakallah. Gashi ana ɗaga mana hannu lokacin tafiya hutu yayi insha Allah.
To Malam Mustapha.
To masha Allahu, masu kallon mu da fatan ana bibiyan mu a cikin wannan shiri namu na Almahadiyul Muntazar. Kamar yadda aka saba, za mu je hutun takaitaccen lokaci wanda in muka dawo malam zai dora mana daga inda ya tsaya, sai a kasance tare da mu.
يا رب العرش العظيم صل على خير
يا رب العرش العظيم صل على خير الأنام. يا رب العرش العظيم صل على خير الأنام.
Mu gode wa Rabbana da ya yi ni'ima ko'ina, a tudu har da koguna, mu gode Rabbul Anam.
يا رب العرش العظيم صل على خير الأنام.
Bani sani ya ilahana, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alim.
يا رب العرش العظيم صل على خير الأنام.
Dan ilimi naka ne, ma'aiki birninsa ne, Ali kuma kofarsa ne, domin saka sannin ulum.
يا رب العرش العظيم صل على خير الأنام.
To masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Akar makalla, kuna jawabi sai lokaci ya datse mu muka je hutu. Bismillah, sai a ɗora mana daga inda aka tsaya.
Yau to Malam Mustapha, kamar yadda na yi ishara, masu kallon mu suka yi la'akari da abin da na ambata, abubuwa da yawa za su warware.
Na'am.
Saboda barin ƙara yi dalla-dalla, mu abin da muka yi imani da shi, ɗa'a ɗin ɗuliya ce ba arziya ba.
Na'am.
Wani lokaci za a iya cewa ɗa'a arziya ce. Da wace ma'ana? Kila mu ƙaddara ga wannan a matsayin misali, kila mu ce wannan sunan shi Muhammad, ba ina nufin alkhatan ba.
Na'am.
Wannan Ali, wannan Hassan, wannan Husaini, wannan Mahadi.
Na'am.
Wannan za a yi mishi da'a, za a yi ma wannan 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 da'a. Zai zama da'ar su kowace mustaqilliya ce.
Na'am. Na'am.
Sai mu ce wannan da'a ce aradiyya.
Aradiya, na'am.
Amma muka ce duliya, zai zama asali Muhammad ne ya waje ba a yi ma da'a.
Na'am.
Da baya nan sai ya ce Ali. Da Ali baya nan sai ya ce Hassan. Da Hassan baya nan ya ce Husaini, da Husaini baya nan ya ce Mahadi.
Na'am.
Zai zama yanzu da'ar wannan ita ce ta dawo ga wannan, ta dawo ga wannan, ta dawo ga wannan, ta gangaro ga wannan.
Na'am.
Mu abin da muka yi imani da shi, na farko Allah ne ya wajaba a yi ma da'a.
Sosai.
Ya ce a yi ma alkhatam sallallahu alaihi wa sallam da'a.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Manzan Allah ya ce na bar muku iyalan gidana. Iyalan gidan sha na ƙarshe suka ce mun bar muku waɗannan malama. Saboda haka mu ibada ce wannan mu'amalar da Ibada ne, ba wani abu ba ne da za a ce kila ɓangaranci lalala.
Biyan waɗannan ibada ne. Na'am.
Mu aƙidar mu wannan ibada ce.
Sosai.
Wannan kuma shine abin da ya haifar mana da tsari. Mu a makarantar mu ba kowane mutum ba ne dan jimma da dan jimmai kawai zai sha iska ya ce hukunci kaza ne, ko a yi kaza, ko a bar kaza, ko a yanke ma wani hukunci.
Na'am. Na'am, ko a yi kaza, a zartar ma wani hukunci.
Wa ya ba shi wannan aikin?
Na'am.
Akwai masu aiki din. Idan masu aikin suka ce a yi, wannan lokacin za a yi. Amma mutumin da shi Imam bai ba shi wannan aikin ba, ba aikin shi ba ne.
Na'am. Na'am.
In zai yi, yana da buƙatar ya zama da izinin wanda Imam ya ba aiki.
Na'am. Na'am.
In muka kalli wannan abubuwa, akwai matsaloli da tambayoyi da yawa al'ummar mu suke yi.
Za su huta.
Wallahi za su warware, Malam Mustapha.
Na'am. Sosan gaske.
Za su warware. Cewa bahasi ba bahasi ne na 'yan kasanci ba, ba bahasi ba ne lala, matsala ce ta aƙida.
Na'am. Aƙida ce.
So in kana so ka gano wani abu da ake yi ina ya samu asali, akwai buƙatar ka san waɗannan mutanen me suka aƙidantu da shi.
Na'am.
Balantana wani ya zauna, malam wane yana samun kuɗi, ba mu san sana'ar da yake yi ba.
Na'am.
Maulana yana samun kuɗi, kuɗin da yake samu nashi ne ko na ofishin shi ne?
Na'am. Na'am.
Idan na ofishin shi ne, ba dole ka san ya aka ya same su ba mana.
Na'am.
Ba na ofishin shi ne, ba dole ka san ya aka ya same su ba.
Tabbas.
Kai ba wakilin Allah ba ne bare ka gano ya ake yake samun su.
Balle ka ga ina suka shigo, na'am.
An tara mishi kuɗi, wa ya gaya ma shi aka tara ma?
Kuma shi kanshi da aka tara ma ya san haƙƙin wane ne aka bashi.
Wallahi malam, zaka lala zaka ga shi ma malamai ɗin zaka ga suna taka tsantsan a kai, ina ne za su sa kuɗin,
Shi yasa yake taka tsantsan. Sosai. Na'am.
ina ne ba za su sa su ba.
Mhm.
Zai iya yiwa aikin alkhairi ne a ga sun zuba kuɗi da yawa, sai a ce amma fa ba mu ga yana zuwa kasuwa ba.
Na'am.
Dama kuɗin da ya zuba ai ba na shi ba ne, malam.
Na'am. Don wannan aiki, don wannan aikin aka bashi kuma ya zube su.
Balantana ka ga yana zuwa kasuwa. Wannan aikin, dan wannan aikin kuma yayi aikin da aka bashi.
Sosan gaske.
Ba dole sai kaga yana zuwa kasuwa ba, malam. Wannan in mun kaddara yana da hakkin ya san ina mutum yake samun kuɗi.
Na
Wannan duka far ina kaddarawa ne.
na'am.
So Malam Mustapha, akwai tambayoyi da yawa da wannan matsalar za ta warware.
Mhm. Na'am.
Cewa na farko, su wannan malamai sun hau kujerar Imam Mahadi ne. Wannan kujerar ɗin kuma tana da abubuwan da aka yi mata tanadi wanda za a ba su waɗannan abubuwa a matsayin wannan kujerar, ba a matsayin su su ba.
Alaihi salam. Na'am.
Kuɗi ne na kujerar da akwai buƙatar su sarrafa su akan wannan kujera ɗin, ta yanda in yanzu ya zama mutumin baya akan kujerar, wani ya zo ya hau, waɗannan kuɗin da za a ci gaba da ba da su.
Mhm. Sosai.
Za a ci gaba da ba da su.
Na'am.
Wannan a dunkule abin da ya shafi wannan kadiya din, wannan maudu'i din, shi kanshi yana da buƙatar a yi jalasat ina ko ga dalilai, akwai ayoyin Alkur'ani masu taimakon shi, babu hadisai wa ila akiril qa'ima.
Na'am. Na'am. Hadisai, na'am. Mhm.
Wannan a dunkule a taƙaice, Malam Mustapha, musamman da ya zama wannan wani abu ne da mu muka yi imani da shi. So kuma ba mu ce wani dole sai ya yarda ba, lala, muna ba gaya mishi ne mu kaji abin da muka yi imani da shi.
Mhm. Na'am. Na'am.
Yawwa, muka ce dole ka yarda, wannan shine zai ba bahasi zai taso. Lala, yanzu mu muna faɗin abin da muka imani.
Na'am. Ga abin da muka yi imani da shi, na'am.
Saboda haka mu da muka yi imani da cewa Imam Hadi alaihi salam yana raye kuma ya shiga gaiba kubura, abin da muka yi imani da shi akan hasasin hadisai da hukuncin hankali shine Imam Mahadi alaihi salam ya bar malamai, malaman kuma ya faɗi sifofinsu.
Mhm. Mhm. Alaihi salam. Mhm.
Saboda haka duk wani malami da ya cika waɗannan sharuɗan, a kowace ƙasa yake, a kowane yare yake, yana da wannan cancantar a koma ya zo a gare shi a karɓi addini.
Sharuɗan, na'am. Mhm. Na'am. Mhm.
Wannan a dunkule, illa kawai kamar yadda na faɗi a baya, akwai abubuwan da ba ina cewa kuma wai a ruguje dokokin ƙasa ba, la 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 la, dokokin ƙasa daban, wannan aikin daban.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wala Allah za a iya samun wani guri kila wata ƙasa ta yi wata doka ya saba ma wannan, zai iya yiwuwa.
Ya saba ma haka nan, na'am. Mhm.
A wannan lokacin in ya saba, mu a bisa itikadin mu ba za mu bi wannan dokar ba.
Na'am.
Ba za mu bi wannan dokar ba. Wannan ina ƙaddara
Da ƙasa za ta sa na'am, da ƙasa za ta sa doka wadda ta saba ma abin da yake karantarwar na'am.
shi wannan malam Ahlul Baiti ne, wannan malamin ya yi fatawa, fatawar shi za mu ɗauka.
Na'am. Sosai.
Wannan aƙidar mu ce, kuma muna da ‘yanci mu aƙidanta da abin da muka yi imani da shi.
Mhm. Sosan gaske.
Amma ba muna cewa wai babu dokokin ƙasa ba ne, lala, ba wace ƙasa da ba ta da dokokinta.
Na'am. Sosan gaske.
Kuma shi yasa ƙasashen da akwai maraji'u ɗin za ka ga cewa fil a'ammil akala, za ka ga cewa dokokin da ake yi akan yi dokoki ne masu insijami, musamman ma ana maganar demokuraɗiyya ne.
Na'am.
La aƙalla ko da gwamnati ba hannun malaman take ba, za ka ga dai la aƙalla an san suna da tacewa a wannan muhalli din.
Na'am. Suna da tacewa sosai. Mhm.
Ita kanta gwamnati tana la'akari da su saboda sun san cewa menene akwai al'ummar da suke tare da su.
Sosai.
Kamar yanzu in za a zo addinai, ai in za a yi doka sai an yi la'akarori da su, la aƙalla addinai misali, malam.
Mhm. Da addinai, na'am.
So wannan wani a dunkule a taƙaice, ba ina son ya bahasin ya ake doka ba.
Na'am.
Wannan masu dokoki din, alhamdulillah, ni ba na cikin masu yin doka, Malam Mustapha, su suka san yanda suke. Almuhimmu, Malam Mustapha, mu wannan shine akidar mu.
Mhm. Na'am.
Saboda haka abu na farko, abin da ya shafi komawa a karɓi addini da bayanin shi da kare shi, za a koma ya zuwa ga malaman da suka cika waɗannan sharuɗa.
Na'am. Mhm. Na'am. Sharuɗa.
Abu na biyu, cewa banda wannan, yanzu al'umma su a matsayinsu na al'umma, banda karɓa addini, saboda mu abin da muka yi imani da shi, bayyanar Imam Mahadi alaihi salam ba wani abu ne da zai auko wai a sama a bisa kaddara ba.
Mhm. Alaihi salam. Na'am.
Al'umma kawai su shantale su yi zaman su, ba sa wani motsi, rana tsaka kawai sai Imam Mahadi ya zo, Allah subhanahu wataala ya bashi mu'jiza, shikenan ya cika duniya da Allah wa salamu alaikum. Kalla, Allah gafarta mala. Akwai buƙatar al'umma su shirya,
Na'am. Na'am. Su gyara alaƙansu da Allah.
su shirya, Malam Mustapha, saboda wannan babban aiki.
Na'am. Sosai.
Lokacin yanzu ka ɗauki misali, ko da mutum a ce mutum ya aure ya samu ƙaruwa, matar shi tana da ciki, ma damar yana da hankali, za ka ga yana wa ɗan wannan menene shirin ya zai yi in ɗan ya zo, malam.
Wannan kafin ɗan ya zo duniya za a fara shirya mai.
Za a fara shirya mishi.
Sosan gaske.
So wannan kaga Bayyanar Imam Mahadi alaihi salam ba wani abu ba ne wai al'umma suna kwance suna bacci ba, Imam Mahadi in ya zo kawai Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi mu'ujiza, wassalamu alaikum, shikenan ya cika duniya da adalci, wassalamu alaikum, a tashi.
Alaihi salam.
La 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 la, malam. Shi kan shi yasa zaka ga malaman suna bahasi, muntazaru ne ko muntaziru ne?
Muntazir ne, na'am.
In aka ce muntazar, wanda ake jira. Wato al'umma sun gama shiryawa, shi kai kawai suke jira menene?
Shi suke shira ya bayyana, na'am.
Ya bayyana. Wasu malamai suka ce lalle wala ba muntazar ba ne, muntaziru ne. Shi ya daɗe da shirin shi, ku yake jira ku shirya ya zo ya fara aiki.
Na'am, shi mu yake jira, ba mu muke jiran shi ba.
La la la, suka ce gaskiya zai zama cewa menene, shi jira yake yi. Kamar yadda suke cewa wannan yana daga cikin kuma fa'idar ya daɗe a duniya ɗin.
Sosan gaske.
Daga cikin fa'idar suka ce saboda duk wani ci gaba da aka yi, ya san ina aka faro shi.
Na'am, kuma ina za a yi.
Ina za a tuke. Saboda haka lokacin da zai bayyana ba wani abu sunan shi ci gaba face cewa ya san asalin shi.
Wato da zai bayyana, duk abin da akwai a wannan zamani ya san yadda za a yi da shi.
Ya san ina aka samo shi, ina ya faru, yaushe ya faru, su kurakurai nawa aka yi a ciki, me ijabiya shi, me salbiya din shi, ya sani. Saboda haka ala basira zai zo.
Na'am, kenan
Sabanin an haife shi yanzu, akwai buƙatar Allah subhanahu wataala ya mishi wata mu'jiza, maulana.
Na'am, sabanin abin da waɗansu suke cewa.
A mishi mu'jiza a sanar da shi, malam, wa illa bai sanya aka yi ba, sai dai Allah ya bashi labari, malam.
Sosan gaske.
Allah ya bashi labari. Allah karim, Malam Mustafa. Abin da ya shafi wannan yasa cewa a wannan abin da ya shafi addini da karɓo shi, mun yi bayanin hanyar da za a yi. Amma nauyin da ya hau al'umma, mun faɗi wani lokaci akwai nauyi da ya hau al'umma a shakali na bai ɗaya, cewa wani nauyi ne da ya hau kowa da kowa. Wani lokaci kuma za ka ga nauyi ne da yana da alaƙa da ɗabaka ko kuma gida da mutum yake a cikin wannan guri ɗin. Malam Mustapha, abu na farko da ya hau mutumin da yake jiran bayyanar Imam Mahdi
Mahdi alaihi salam, na'am.
Tashin farko shine ya san me ma'anar imamanci da imam. Yaushe za ka jira mutum? Ka san me zai yi, ka san shi wane ne. Kuma sanin da za ka yi, sanin da yana da ittisali ɗuli, ba aradi ba. Ka ce asasan aiki na Allah ne. Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manzon Allah ya bar ma Imam Ali, haka ya gangaro har ya zo ya zuwa ga Imam Mahdi alaihi salam. Irin wannan sani, sanin da yana da alaƙa da tauhidi, nubuwa, saboda mu aƙidar mu ɗuli ne, ba aradi ba ne. Imam Mahadi yana rawa da bazar Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam ne. Manzan Allah shi kuma ɗan saƙo ne. To sharaɗi na farko na mai jiran Imam Mahadi shine ya san me imamancin nan kuma me imami. Wa illa yana jiran wani abu da bai san shi kuma bai san aikin wannan abin ba.
Da bai san shi ba, na'am.
Wannan sharaɗi na farko, wannan kaga wani abu ne da ya wajaba akan duk wani da ya yarda cewa Imam Mahadi alaihi salam yana Sharaɗi na biyu, Malam Mustapha, mutum ya yi sa'ayi gurin shiri da tanadi, saboda lokacin da ya san me imamancin, ya san wannan imam, yanzu ni menene zan yi na ba da gudunmuwa ta gurin imam ɗin nan ya zo ya yi imamancin shi kamar yadda Allah ya zartar.
Alaihi salam, na'am.
Saboda haka akwai buƙatar kowane ɗan adam daidai da kafa'a da baiwar da Allah ya yi mishi ya tashi da aiki ta yanda zai zama cewa ya yi wani aiki ne da zai share fagen tabbatar wannan aikin na Imam Mahadi alaihi salam. Wannan takalifi na biyu da ya hau kan wanda, nauyi na biyu da ya hau kan mutumin da ya yarda Imam Mahadi alaihi salam yana
Imam Mahdi alaihi salam.
Na uku, ya zama cewa ya ɗabi'antu da ɗabi'un addinin Musulunci. Ba ya ce shi yana jiran Mahadi ba, amma shi daban, shari'ar Musulunci daban ba.
Daban,
Lalala, akwai buƙatar da shi Imam Mahadi in ya zo me zai yi? Musuluncin zai tabbatar.
Musulunci zai tabbatar.
So la aƙalla daga cikin taimakon da za ka fara yi kafin komai, la aƙalla kai ka fara aiki da musuluncin.
Sosan gaske.
Wannan abu na uku. Abu na huɗu, Ya zama masu jiran Imam Mahadi buɗaɗɗen ƙwaƙwalwa suke da shi.
Na'am.
Aikin Imam Mahadi aiki ne na ƙasa da ƙasa in sa ta'abir.
Na'am.
Aiki ne da yana so ya zo ya canza duniya daga yadda take. Akwai buƙatar mai jiran shi ya zama yana da buɗaɗɗen ƙwaƙwalwa.
Na'am.
Lokacin da kaga mutum ya daskare, ya yi jumudi, ƙwaƙwalwar shi ba ta aiki, Malam Mustapha.
Ya ƙi bari ya yi tunanin komai.
Ko ya ce ma malam yana jiran Imam Mahadi, a baki kawai yake faɗi. Saboda Imam Mahadi alaihi salam ba irinsu yake so ya yi aiki da su ba.
Na'am. Na'am, yana buƙatar mutane ne wayayyu.
Yana da buƙatar wayayyu masu ƙwaƙwalwa, masu aiki, Malam Mustapha, ba daskararrun mutane ba.
Na'am. Na'am.
Waɗanda in aka zo aka yi magana a guri ɗaya a shekara 10 da suka wuce, ba ruwansu da maudu'i ya canza, zamani ya canza, za su tabbata akan wannan maganar har duniya ta tashi. Kana magana za a ce an ce kaza, ala gafarta malam, an ce, amma a ina aka faɗi, a yaushe, a wani sharaɗi, a wani maudu'i, a wani lokaci?
Na'am. Na'am. Shin lokacin ya dace? Na'am. Sosai.
Akwai buƙatar mutum kwakwalwar shi ya zama tana aiki.
Sosan gaske.
Waɗanda suke jiran Imam Mahadi, akwai buƙatar ya zama ƙwaƙwalwarsu tana ci gaba.
Sosai.
Wannan kuma shi yake nuna da gaske suna sa'ayi Imam Mahadi ɗin ya bayyana. Shi yasa malaman falsafa suke cewa duk mutumin da wai ya zama ya shekara akan ra'ayi, ba ƙari, ba canji, ba ragi, lalle ku bincike kwakwalwar shi.
Ya Allah.
Kwakwalwar shi ba ta aiki.
Na'am.
Ko dai ra'ayin shi ya ƙara ƙarfi, ko ya canza ra'ayin, ko ya kammala shi.
Na'am.
Amma a ce wai ya yi shekara wai yana gan ra'ayi ba daidai yanda yake, lalle akwai buƙatar a bincika kwakwalwar shi, Malam Mustapha.
Na'am. Shina nan daidai inda yake. Na'am. Na'am.
Yana nuna cewa ba ta aiki. Wannan abu na farko. Abu na gaba da suke buƙata a wannan ɓangare na hudun, suna da buƙatar ya zama husnul tadbir, sun iya gudanarwa.
Na'am. Na'am.
Imam Mahdi alaihi salam, da ta'birin wasu malamai, in ya zo zai yi ta'amuli da waƙi'u ne.
Na'am.
Ba wai mafarki zai yi ta'amuli da shi ba ko kuma wani abu, lala, waƙi'u menene yanzu a doron ƙasa, me hakikanin shi, akan shi zai mu'amala.
Na'am. Na'am.
Me jiran bayyana wannan akwai buƙatar tun kafin ya bayyana ya fara aiki, ya gina rayuwar shi akan waƙi'u, Malam Mustapha.
Na'am. Na'am.
Afuwan Malam Mustapha, bari buga misali.
Sosai.
Wallahi zaka ga cewa yana daga cikin abin da ya sa rayuwarmu wani lokaci mu muke haifan mu da kanmu mushkiloli, Malam Mustapha.
Mushkiloli sosan gaske.
Saboda ɗauki misali, waƙi'u Judi yana samun misali 50,000 a wata.
Na'am.
Lokacin da zan zo in yi program ɗin rayuwata da tsarina na wata, ya kamata in kalli 50,000 ɗin nan ne, Malam Mustapha.
Na'am. Na'am, ya zamanto su kake kallo.
Sai in tsara rayuwata daidai da 50,000.
Na'am.
Ba in zo in yi wani takayyuli ba.
Sosan gaske.
Ni 50,000 nake da shi, amma in tsara a wata program ɗin menene? 100,000, Malam Mustapha.
100,000. Na'am.
Wannan yana nuna kullum ban san ya ake tsari ba, ban iya gudanarwa ba.
Sosan gaske.
Na yi program ɗin 100,000, wa ina 50 nake da ita, dole in samu 50 ko ta kowace hanya, Malam Mustapha, ko dai in ciwo bashi, ko in yi amfani da biro in ɗauke kuɗin wani, wa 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 ila akiral ka'ima.
Kuma 50 gare ku. Na'am. Ko a yi
Akwai buƙatar in kalli waƙi'u, me nake da shi, me zan iya yi da wannan abin da nake da shi.
Sosan gaske.
Mai jiran Imam Mahadi, Imam Mahadi in ya zo shi yana ta'amuli da waƙi'u ne.
Alaihi salam.
Haƙiƙanin al'amari ya yake mu'amala da shi. Ba wai zai je ya kwanta ba ne ya ta cewa insha Allahu kaza, insha Allah in kaza ya auku, insha Allah wallahi maulana Allah in ya ga dama zai auku, in ya ga dama Allah zai kin aukuwa, Malam Mustafa.
Na'am. Na'am, tunda ko Allah ya mini alƙawali na'am.
Malam, me yake a waƙi'u ne, me kake da shi yanzu? Mai jiran Imam Mahadi yana da buƙatar ya zama ya iya gudanarwa, saboda wannan zai ba shi damar shi kanshi Imam ɗin in ya zo ya iya bin shi. Wa illa mutumin da ya gina rayuwar shi a hargitsi, lokaci ɗaya Imam ya zo ya ce zan gyara ma rayuwarka, Malam Mustapha, rigima za a yi.
Na'am. Wahala zai sha sosai.
An ba zai bi Imam ba.
Ko da ya bi Imam shi wahala zai tunda bai saba da tsari ba.
Wahala zai sha mana, bai saba da tsari ba, malam. Saboda haka a hargitse zai tafi.
Sosan gaske. Sosan gaske.
Wanda ya kamata wallahi malam, shi yasa suna faɗi daga cikin abin da yake gyara rayuwa akwai imani da cewa Imam Mahadi yana nan.
Na'am.
Shi yasa maƙiya makaranta Ahlul Baiti suke cewa kuna so ku yi galaba akan su, ku cire musu aƙidar Mahadi.
Na'am.
Saboda aƙida ce da tana sa su fata.
Na'am, suna da fatan da suke.
Suna da fata, kuma suna wa wannan fata menene?
Na'am. Tanadi.
Shiri.
Na'am.
Wannan yana nuna cewa a koda yaushe zai zama al'amuran su a tsare suke tafiya.
A tsare suke ta ya tabbas.
Kuma wannan ya ba mu sirrin da an yi ta kirkire-kirkire a wasu makaranta, Baya da sauƙi mu a makarantar mu a kirkirin waɗannan abubuwa ɗin.
Na'am, an shigo da fitintunu ta wannan ɓangaren.
A makarantu da yawa an shigo da su, amma makarantar mu in ma an shigo da ita, zaka ga bata tasiri.
Sosan gaske. Minti 5 da ta shigo yau, gobe wani zai magana a kanta.
Zaka ga bata tasiri. Wani zai ce kawai bata da kima da daraja.
Na'am.
Sannan kafin shi wannan mutumin da za a ba wannan aikin ya zama marji inda ya cika sharuɗa, maulana, shi kan shi aiki ne malam.
Ya wahala sosai.
Ya wahala mana.
A ƙarshe ma yalla ya canza fikirin shi.
Wala malam, dole ya canza saboda dole ya daina bin san ran shi.
Dole. Na'am.
Sannan saboda hukunce hukuncen da zai fitar ai sanannu ne, ba daga sama zai zo da su ba, kowa ya san su.
Sosai.
Yana saba ma hukuncin shari'a, a ce wannan hukunci fata wadda ka bar ba daidai ba ce, ta saba ma hadisi kaza.
Na'am. Sosai. Na'am, saboda ƙa'ida kaza da kaza sun ci karo.
Ƙa'ida ce malam, ai ba da kai yake yi ba.
Na'am. Sosai.
Ƙa'ida ce. Tashin farko shi kanshi dole ya bayyana waɗannan ma'aunai ya yi imani da su. Akwai buƙata a ilimin usuli mu jijjina ma'aunan shi, Malam Mustapha.
Na'am.
Mun yarda da su mu karɓan, ba mu yarda ba mu aje mishi kayan shi malam.
Na'am.
Kuma muna da wannan yancin, amma da sharadi ya zama wanda zai yi wannan aikin ya san ma'aunan.
Na'am.
Ba wai kuma ina cewa wani ami malami ya yi magana ba ya ce wai ma'aunan shi bai yarda da su ba. La la la, ami mu a makarantar mu a nan gurin ba aikin shi ba ne.
Na'am. Bai da magana, magana ce ta
Me wanda ya san wannan, yanda likita zai zo ya yi bayani, mutumin da yake tura baro ba zai shiga harkar likitanci ba, harkar addini, harkar addini.
Na'am.
Abu kowane allazi a bar shi da amanin shi.
Sosan gaske. Na'am.
Malam Mustapha, suka ce wannan abubuwan da nake faɗi ba ni nake faɗin su ba, ina nakalto abin da ya zo a cikin littafin al-Imam al-Mahdi al-Mawjud al-Maw'ud na Allama Atullah Jawadi al-Amuli.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yake cewa bayan an samu husnul tadbir, akwai buƙatar shahama da shaja'a.
Na'am.
Mai jiran Imam Mahdi alaihi salam, wanda yake ƙoƙari ya yi sa'ayi gurin cewa lalle yana jiran Imam Mahdi ya bayyana, saboda jiran da yake ai ba jira ba ne na ya zo ya sha daula ba, jira ne na a zo a yi aiki, Malam Mustapha.
Na'am. Na'am.
To akwai buƙatar ya zama akwai shaja'a da shahama.
Na'am.
Mutum ya zama ba matsoraci ba ne, yana da jarunta, yana da bajinta, yana da jur'a.
Yana da jaranta. Na'am.
Wannan abu na huɗu. Saboda haka abu na huɗu shine buɗaɗɗen tunani, kyakkyawar gudanarwa, sannan bajinta.
Na'am.
Ya ce abu na biyar shine al-iqtida'u bi sunnatin nabiyyi wal a'imma wa siratihim.
Na'am.
Shine ka sa manzon Allah ya zama madubinka, ka sa Ahlul Baiti alaihi salam su zama madubinka, sannan ka bi tafarkin su.
Alaihimussalam. Na'am. Na'am.
Wannan shi me yasa? Saboda Imam Mahadi in ya zo, wannan alƙur'anin da itaran ne zai tabbatar. So kafin ya zo, la aƙalla kai ka fara riko da alƙur'anin da itira din, malam.
Na'am, sai zamanto mutum ma ya saba.
Mutum ya saba.
Sosai.
La aƙalla ya rage ma Imam aiki. In Imam ya zo ba shi, la aƙalla yanzu yana zuwa ya ce alhamdulillah, kai aikin da nake so.
Na'am.
Sai ya je zuwa wani aiki na gaba, zai zama an rage ma Imam aiki.
Sosai.
Wannan abubuwan da suka faɗi a dunkule a taƙaice, Malam Mustapha, in muka yi la'akari da sharuɗa na game gari, cewa duk mutumin da ya da Imam Mahdi alaihi salam yana raye, ga aiki.
Na'am.
Dan da gaske yake yana son Imam Mahdi alaihi salam ya bayyana, yana da buƙatar ya shirya kanshi ya yi mabayyanar Imam Mahdi tanadi.
Alaihi salam. Na'am. Na'am.
Wannan yasa malaman suke cewa matuƙar al'umma ba su yi irin wannan tanadin ba, da ire-iren shi aka shirya yanda zai yi aiki ba, Imam Mahdi alaihi salam ba zai bayyana ba.
Na'am. Na'am.
Saboda ba da mu'ujiza zai yi ba. Da mu'ujiza ce, da tun wancan lokacin ya yi amfani da mu'ujiza ya sauka ya shi kan shi manzon Allah da ya yi mana.
Da ya bayyana tun wancan lokaci. Na'am.
Me yasa manzon Allah zai jira sai Imam Mahdi ya zo ya cika duniya da adalci?
Na'am.
Shi kan shi manzon Allah a wancan lokacin zai iya cikawa ya wuce da mu'ujiza.
Na'am. Na'am.
Musamman ma shi ne ma'abucin mu'ujiza din na hakika ni malam.
Na'am. Tabbas.
Saboda haka akwai buƙatar yanayi, a samar da yanayi ne.
Na'am. Sai al'umma sun shirya.
An shirya.
Na'am.
Wannan yake nuna kuma shi yasa zaka ga cewa mu a makarantar mu zaka ga muna ƙoƙarin ko menene ya zama an yi tanadin shi.
Sosan gaske.
Wannan yasa zaka ji Asaidul Qa'id yana cewa duk wani ilimi da akwai a nan duniya akwai buƙatar muna da shi, ko da ko ba za a yi aiki da shi yanzu ba, a tanade shi, a ake shi.
Na'am. A dai tanade shi. Na'am.
Akwai buƙatar ya zama akwai shi.
Na'am.
So wannan zai zama cewa yana ba mutum ruhin aiki, ruhi ne na ci gaban al'umma, malam.
Sosan gaske. Sosai.
Malam Mustapha, akwai nauyayyaki na game gari da shi kanshi Imam Mahdi alaihi salam ɗin ya bayyana, da kuma nauyayyakin da ya bayyana ma mutane mustawa mustawa.
Alaihi salam.
Wannan ya zo ne da A cikin addu'ar da ake kiranta da addu'ar Imam Mahdi alaihi salam.
Na'am.
Wace ina ban tsamu kowa ya san wannan addu'ar.
Na'am.
Amma addu'a din ba mujarradin addu'a ba ce.
Na'am.
Imam Mahdi alaihi salam yana faɗin sifofin masu jiran bayyanar shi ne.
Na'am, ba kawai karantawa ne ba da fata.
Da fata shikenan na yi addu'a ba, la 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 la, ana faɗin sifofi ne, ana ba mutum aiki cewa lallai ka sani idan kana jira na in zo in yi aiki, ga ayyuka.
Na'am.
Wannan addu'a shine Allahumma rzuqna tawfiqa ta'a wa bu'd al ma'asiya wa sidq an niyya wa irfan al hurma wa akrimna bil huda wal istiqama wa saddid alsinatana bis sawabi wal hikma wamla qulubana bil ilmi wal ma'rifa wa tahhir butunana min al haram wash shubha.
Na'am. Na'am. Na'am.
Har ya zuwa ƙarshen wannan addu'a.
Na'am.
Wannan addu'a Imam Mahdi alaihi salam yana faɗin sifofin masu jiran bayyanar shi. Saboda haka shi yasa na faɗi cewa mu a wannan bahasin ba wai muna tattauna ƙadiyar tarihi ba ce.
Na'am.
Ba muna wani bahasi ba ne da baya da amfani ba. Ba muna wani bahasi ba ne balantana wani ya ce me fa'idar wannan da kuke yi.
Na'am.
Lalala, malam, yana da fa'ida a rayuwar ɗan adam ta duniyar shi da lahirar shi.
Na'am.
Balma da al'umma za su yi riko da shi, da akwai matsaloli masu yawan gaske da za a warware.
Da za a warware na.
Maimakon wala Allah ma wala Allah da kila maimakon wasu masu gudanarwa su rinka ganin 'yan shi'a barazana, maulana, da sun ga shi'a rahama ce.
Rahama ce gare su tabbas.
Abu da za ta gyara musu al'umma malam.
Sosai.
Wallahi za ta gyara musu al'umma.
Har da akalla Rigiman rigingimu za su takaita.
Ba malam, za su takaitu da yawa malam.
Na'am.
Za su takaitu da yawa. Malam Mustapha, bari mu ɗauki waɗannan waza'ib ɗin shakhsiyya kamar yadda shi Ayatollah Jawadi Al'amuli ya kira su. Kaga waɗancan da muka faɗi nauyayyaki ne da suka hau kowa da kowa.
Gama gari ne, na'am.
Amma yanzu bari mu ɗauki waza'ib da za mu ci kowane mutum ɗaya ɗaya yana da buƙatar ya ɗabbaka su. Su ma a nan akwai waɗanda za mu iya cewa sun shamila kowa da kowa, akwai waɗanda kuma suna da gidaje. Kila wannan malami ne, wannan ɗalibi ne, wannan mace ce, wannan saurayi ne, waza'ib ɗinsu sun bambanta.
Sosan gaske.
Abu na farko shine Allahumma rzuqna tawfiqa ta'a.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala ka azurta mu da tawfiƙin yin da'a.
Na'am.
Cewa tawfiqut ta'a, mutumin da yake jiran bayyanan Imam Mahdi alaihi salam yana da buƙatar ya zama cewa yana wa Allah da'a da manzan Allah da kuma shi imamin.
Alaihi salam.
Wato da'a ɗaya ce amma ɗuriya.
Na'am.
Asalin da'a ɗin ta Allah.
Ta Allah ce, na'am.
Allah ya ce "Ati'ullah."
Amma manzon shi Wa ati'ur rasul.
Manzan Allah shi kuma ya ce inni tarikun fikum
Athaqalain.
Shine wa ulul amri minkum. Mu imanin mu. Saboda haka saboda yaushe ne zaka iya kama mai Imam Mahdi alaihi salam yake yi aiki?
Na'am.
Lokacin da kana yi ma imam din da'a.
Na'am.
Babu da'a, bayan da za a yi ka taimaka mishi a aiki.
Na'am.
Zai iya zuwa ya ce ka yi,
Ka ɓata ma.
Mutum ya ƙi.
Na'am, sosai.
Saboda haka tashi na farko, sharaɗi na farko mai jiran bayyanar Imam Mahdi shine da'a, tawfiqu da'a.
Na'am.
Yawa Allah da'a iya abin da ya sani yanzu Allah ya faɗi, manzon Allah ya faɗi, iyalan gidan annabi sun faɗi.
Na'am.
Ya da'a. Wannan abu na farko. Na biyu ya ce wa bu'dal ma'asiya. Wannan kaga shi kan shi ne mai wanda ake jiran bayyanar shi yake faɗi. Da wani malami ne za a ce ijtihadin shi ne, istinbadin shi ne.
Ne, na'am.
La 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 la, shi wanda kake jiran ya bayyana shi yake faɗi, wa bu'dal ma'asiya.
Na'am.
Lokacin da ya zama mutum ya yarda zai yi da'a, akwai buƙatar kuma ya zama cewa abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta ya nisance su. Wa illa zai zama cewa ko da yana da'a, matuƙar yana sabo, zai zama cewa wannan saɓon da yake yi suna hana shi tafiya ya zuwa ga Allah maɗaukakin sarki.
Na'am.
Wannan yasa cewa wani lokaci mutum zai iya aiki na gari, amma daga cikin fa'ida ba aiki na gari ne kawai muhimmi ba, akwai buƙatar wannan aikin nagarin mutum ya kiyaye shi.
Ya kiyaye shi, na'am.
Bai ruguza aikin shi ba. So yake cewa wa bu'dal ma'asiya, mutum ya zama ya nisanci menene?
Na'am.
Sabo. Lokacin da ya yarda zai yi da'a, so kuma akwai hane-hane, akwai buƙatar ya menene? Nisanci waɗannan.
Imam ya ci gaba da cewa wa sidqan niyya.
Na'am.
Ya zama yana da ikhlasi, ya zama ibada yake yi.
Na'am, duk abin da zai yi zai sa ikhlasi.
Ya zama Ibada ce.
Na'am.
Yana da kyakkyawar niyya na wannan abin da yake yi. Ba riya ba ne, ba shirka ba ne, ba yana so ya burge wani ba ne, lala, yana tsayuwa da nauyin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora masa.
Na'am.
Malam, kaga a nan zai bayyana. Wani lokaci zaka ga wasu mutane sun ɗauki ikhlasi a matsayin makami.
Na'am.
In ka ce a yi tsari, sai a ce a'a, mu matsalar mu shine ba mu da ikhlasi.
Ya Allah.
In muka sa ikhlasi za mu gyara. Maulana, kafin nan a faɗi wazifar ikhlasi, sai da aka ce mutum ya zama yana da husnul tadbir, malam.
Sosan gaske.
Ikhlasi baya hana tsari.
Na'am.
Balma ikhlasi tsari yake kawo, malam Mustafa.
Shi ke kawo tsarin sosai.
Wa illa duk mutumin da kaga bai tsara al'amuran shi ba, yana cewa ka zo kai ma Allah, kai aiki dan Allah. Maulana, tsara al'amarin ka sannan ka ce ya zo ya aiki dan Allah.
Na'am.
Wallahi wallahi maulana, ka tashi ta ikhlasi ba tsari, ba inda za ku kai, malam. Wannan waƙi iya ce, malam Mustafa, ba inda za ku kai.
Sosai, wahala za a yi. Sosan gaske.
Amma kun kai, ku sani kaddara ce, malam.
Insha Allah.
Ba inda za a tafi.
Sosai gaske malam.
Shi yasa waɗancan sharuɗa ɗin akwai buƙatar a yi tsari, sannan waɗannan abubuwan su biyu.
Su kuma su haƙaƙa.
Kuma shi yasa za ka ga al'amuran mutanen da suke tsari suna tafiya.
Sosan gaske.
Kuma Allah yana dafa musu, saboda wannan duniya Allah ya tsara ta ne a haka.
Sosai.
Mutumin da bai tsara ba, dole ya rinka samun halal da rudani a cikin al'amarin shi.
Na'am, to insha Allah, kada kala.
Walala mun canye lokaci kenan.
Ana ce mana lokacin mu ya ƙare, Muna godiya sosai a karan kalla, Allah ya saka da alkhairi.
To malam Mustafa, insha Allah zama na gaba.
To masha Allahu, masu kallon mu, kun dai ji yadda karatun mu ya gudana na wannan sati, da fatan an amfana. Kuma kamar yadda aka saba, za mu je hutun takaitaccen lokaci, wanda in muka dawo za mu buɗe layi domin ku ba da naku ra'ayi, sai a kasance tare da mu.
Babu kyautar da Allah bai baiwa Muhammadu ba, ba wani matsayi na kusanci wanda bai masa ba.
Babu kyautar da Allah bai baiwa Muhammad ba, ba wani matsayi na kusanci wanda bai masa ba.
Na yi tunani a kwakwalwata da masu ciya, malamai na addini na bi suna tambaya. Na iya bahasina, na nazari, na gajiya, ban ga kyautar da Allah bai baiwa Muhammadu ba.
Babu kyautar da Allah bai baiwa Muhammad ba, ba wani matsayi na kusanci wanda bai masa ba.
‘Yan uwa, idan da akwai ta to ku nusar da ni, ni sani nake nema ba munkiri ne ba ne. Shin akwai matsayi na isa a gurin ta'ala gwani, ko kwa kambun sarauta wanda ilahu bai masa ba?
Babu kyautar da Allah bai baiwa Muhammad ba, ba wani matsayi na kusanci wanda bai masa ba. Ya mawaƙin annabi, mu ma ban mu gano ta ba. Babu kyauta ko wani alherin da bai bashi ba.
To mu ƙara salati tare da ku ga Almujtaba. Mu muna murnar Ka ba hasada muke masa ba.
Babu kyautar da Allah bai baiwa Muhammad ba, ba wani matsayi na kusanci wanda bai masa ba.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم أحمدا وآله da jikokinsa 'yan gidan sayyada.